أعوذ بالله من العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب الله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. Ba mu kushe ba muna tattauna wannan aya ne da Allah subhanahu wa ta'ala yake magana dangane da cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah walau amana ahlul kitabi lakana khayran lahum minhum al-mu'minuna wa aktharuhum al-fasiqun. Anan ne muke magana cewa wannan ayoyi din suna magana akan fifikon da Allah subhanahu wa ta'ala ya wannan al'umma ne ta manzo, cewa ita ce mafificiyar al'ummar da aka fitar wa da ɗan adam ta zama ita ce za ta shirya da ɗan adam, za ta bunƙasa ɗan adam, za ta kai ɗan adam inda ya kamata ta kai shi. Lokacin da ayan ta magana da gaske ne, a nan ne za mu gane cewa a baya an samu sun cutar da addinin nan. Lokacin da Allah ya faɗa haka da gaske ne, Imam Ali yake cewa saluni qabla an tafqiduni wa inni wallahi li a'rif turuq as-samawati min al-ard. Yake cewa ku tambaye ni kafin ku rasa ni, wallahi na san hanyar da za a bi a cikin sama, hanyoyin sammai. Kaga a lokacin ba wanda ya san sama tana da hanyoyi, yanzu an san ko ba shekara 1400 suka gabata Imam Ali na cewa ku tambaye, na san hanyoyin da za a bi, hanyoyin sammai daga ƙasa. Wannan al'umma din da ta tsayu a kan bin Ahlul Bait, bin ƙofar ilimin manzon Allah. Ana madinatul ilm wa aliyun babuha, man arada al-ilm wal hikmata falyatiha min babiha. Da al'umma nan ta yi da wannan, ni ne birnin ilimi a ne ko ba ke neman ilimi da hikima ya fita ƙofa. Wallahi da ilimin mutum lokacin da yau duk wasu kimiyya da fasaha, duk wani bunƙasar na adam ɗin nan da ta hannun mu ne jama'a, da a hannun mu zai wani. Ba a yi zamanin da ilimin ya bunƙasa ba ne. An yi lokacin da Andalus wanda ake cewa Spain a yau, ƙasashen Turai nan suke zuwa su ɗauki ilimi ba tare da sun zama musulmi ba. Bature idan zai zo wajen neman karatu, lokacin da ya koyi karatu shi ilimi na kimiyya da fasaha a gurin, in zai koma gida sai ya sai rawani da a baya a ɗaura su, ba musulmi ba ne, ya ɗaura malamin shi cewa alamu, ya daina alfahari da cewa yanzu ya zama profeso. Wallahi ya faru haka a tarihi. Lokacin da suka koyi dukkan karatu duka, abin da suka yi sai aka yi abin da ake ce mishi harakar tarjama. Sai da turawa suka shekara 150 suka ɗaukan makansu duk wani littafi na ilimi su siye shi daga larabci ta fassara. Bayan sun fassara suka dinga dilmiyar da littattafan na asali cikin ruwa. Saboda lokacin sarakunan da suke mulki a wannan shekarun sun shagaltu daga abubuwan da ya shafi duniya. Duk wani wanda yake mai ilimi sosai sai a hukunta shi. In sai su Jabir bin Hayyan, malamin kimiyya ne na fasaha, yana cikin almajiran Imam Sani, wanda ilimomi da ake takama da su akan kimiyya da fasaha a yau a duniya za ka samu yana ɗaya daga cikin wanda yake sai na ya samu scientist Imam Sani. Akwai wannan rajikin da ire-iren wa'annan malamai a lokacin. So da gaske ne lokacin da aka ce ita ce al'umma, so hatta ta fannin ilimi ba kawai zama muke mu zama mustahilikin ba, mu zauna gida ya kera mu saya. Wannan da ya sa kaga duniya sun yi ca wa Iran, sun yi ca saboda a cikin shekara 33 na biyu ya halin su gashi nan sun kai shekarun da bunƙasar da Turai suka yi na wannan lokaci din Cikin shekara 33 sun ninka su, wato gudun da suke yi ya yi nisa, sun cimma tafiya ta fiye da shekara 100 na ilimi da dogaro da kai. Ko kun san Iran a yanzu haka tana sayarwa da abin nan America, Latin America da makamai da motoci irin su Brazil da sauran wasu ƙasashe. A ce wata ga wata ƙasa ta musulmi za ta iya ƙera abubuwa su Venezuela, za a ga kamfanoni suke sawa Iran ta je ta musu. Akwai lokacin da na je Iran daga ana nuna wani kamfani da aka Iran ce, kuma ƙananan kamfanoni ne a Iran da suka je suke musu wannan kamfani, suna da shanu, suna son a dinga samun musu madara mai kyau ba tare da ta lalace ba irin da Iran. Suka nema wani ƙaramin kamfani aka tura shi je buɗe mutane. Amerikawa ne da menene Latin America. Ire-iren waɗannan komai sun kai wa marhalar da sun kusa isa zuwa cikin Arafa. Allahumma salli ala wa ala. Me ya isar da su zuwa ga wannan addini sai kanka tsara da kai. Shi yasa za ka ga san ba su yadda ba don me irin tuhumar da aka yi wa Saddam ta tabbata ƙarya, cewa yana neman mai makamin ƙare dangi, wanda an tabbatar da ƙarya ce babba. Ana ta rubutu a kan cewa wancan shugaban da ya auka wa Saddam ya yi babban ƙarya. Mutanen mu suna da saurin mantuwa, musamman musulmi. Za a ga da an yi abu yau baya bibiyar baya, baya damuwa da tarihi. Labarai ne za a ga an yi su, sai kuma daga baya kafafen watsa labarai sai su ci gaba da farfaganda. Insha Allah a irin a wannan darussa da tafsirin na za a ga sun ce ayoyin da suke magana akan irin usulubin da za a ga makiya addini suke amfani da shi na cutar da mutane da bakunansu ta hanyar farfaganda. Ta riƙe irin wannan sai sa musulmi ba ku da kunnensa komai aka faɗa kawai ya haddace shi ke. A kowane mutum ya kamata ya ba wa kansa wani nau'i na ilimin da ake cin shi tahlili, ya zama yana iya tacewa, ya sama wa kan rariya mai kyau wanda ba ta huje ba, kan ta shigo mai da gari mai abin nan kurtu da sauransu, ya dinga tace labari. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wa bashirul ibad alladhina yastami'una al-qawla fa yattabi'una ahsana fa ulaika alladhina hadahum Allah wa ulaika hum ulul albab. Kai wa bayina bushara su ayoyin bayi alladhina yastami'una alqawla, wanda suka ji maganganun su, wannan su wato ba gaba ne ba ne su suka yi ƙoƙari su saurari magana da dukka da hankalinsu. Bayan sun gama saurari, in suka tashi ba don kawai an faɗa shi kenan ba, sai su ga fa yattabi'una ahsana, sai sun tace, sun tace, sun tace, sai su zaɓi da ɗaya wanda ya shi za su yi. Wannan sawa'un na addini ne ko na harkokin zamantakewa. Yanzu nan za a ga an yada abubuwa wani lokaci ta hanyar da ga kai ba ka san daga ina ya bullo ba, wannan waya sai suka fitar. Yau da za mu zama fakar karu, kai ma sai ka ɗauki da wani shi ke na wannan tafsir da ka san mala'ika Jibril ya sauko, wai an aiko maka da tafsir, sai ka shiga aikawa, baka san asalin tafsir daga wani makin Allah ba ne. Yana son a haifar da rigima a cikin mutane. Mutane mu zama masu dukka wajen binciken labarurruka. Ina ne sau su za ga mutum ya jita jita ne, amma dan ya gyara labaran ya gamsar da wanda zai gaya wa, sai ka yana gaya ma haddar rantsuwa. Alhali labari la'alla yadda ya ji kawai a bos da yana cikin mota ana tafiya, wani jahili ya saki labarin. Sai wallahi wallahi a gaba na aka yi nan ko gariya ne, in aka ji diddigi ta to ka nuna mana inda aka yi abu. To wallahi da shi wallahi a bos na ji wata mata tana ba haka aka ba mu ba. Wasu al'ummu suka yi kuskuren azumi suka saba wa mutane, kuma al'ummu suna kusa da mu sosai. Da aka bi diddigi sai aka gano cewa wata mace ce A wani gari a ƙauye, cikin lungun ƙauye, wani ita ta gani ta faɗa so na labarin ganin azumin da ya saba wa duniyar musulmi gaba ɗaya da wasu labarin ne na bai ɗaya. Kuma la'allar kila tana da hararragai daga wata da bai, saboda wani lokaci mutum idan yana yan abin da baya gani sosai, saboda haka zai iya ganin abu da ya tsammani shi ne. To da yawa mutumin da idan shi yake da matsala, to nono ne mutane da za ka da hango guri ke tsammanin ruwa ne, zama gurin da gaba ruwa ba ne. So gaskiya mu zama masu dukka a wajen yin labarai jama'a, kada mu yadda mu zama waɗanda kawai za a gawa mu nan da nan. A nan gudu yake cewa al'ummar da za ta zama za ta iya kawo gyara dole ta cikin sharuɗa. Sharaɗi na farko, ta zama tana horo da kyakkyawa, tana hani da mummuna, kuma ta yi imani da Allah. هذه الأمة لأنها تختص بآخر الأديان. Sannan wani abu da ya ci da wannan al'umman, kamar yadda malamin suke faɗi a tafsiri, ya sa da kowa ya ce to saboda ita ce ƙarshen addinai. A matakai na karatu, lokacin da kai nursery, ka zo firamare, ka zo sakandare, za ka samu cewa a mataki na ilimi na kamala wacce ce ke gaba da dukkan sauran da ko ba ta ba ne. So lokacin da mutum saboda ta ɗauko kamalar da ke cikin nursery, ta ɗauko ta firamare, ta ɗauko ta ina ta sakandare, sai ta haɗa, saboda haka kamalar can ta yi ta sauran ta mustawa na ilimi. Haka ka'idar ta dukkan annabawan da suka gabaci manzo sallallahu alaihi wasallam sun zo da saƙonni da shari'o'i wanda ya dace da mustawan al'ummarsu da kuma daidai gwargwadon bukatun ɗan adam a lokacin. Mun sha maganin su a baya a tafsirai, ba su maimaita wannan mai cikin ba, cewa shari'a tana sauka ne gwargwadon bukatun ɗan adam, gwargwadon yanayin hajjaminsa. Idan ɗan adam ya isa zuwa ga wani matsayi, sai Allah subhanahu wataala ya bunƙasa shari'a. Ke sa ake sake annabawa, asalin addinin da yake, amma kowane ɗaya daga cikin su, kullum minha shar'atan wa minhaja, ko ana da samun shari'a da manhaja da salabar su na aiki. Saboda al'umma tana bunƙasa. Idan al'umma ta bunƙasa, to za ta buƙaci dokoki daidai gwargwadon da ya dace da wannan bunƙasa. Misali, lokacin Annabi Adam ba buƙatar a samar da ranar tabi, saboda ba za a samu yanki wanda samu da ƙone ko ba da wani mutum ɗaya ne duniyar gaba ɗaya ta yi ke daga cikin masu shi. To yayin da za a haifa, ana neman jama'a ne su zo ga filaye, ba ka buƙatar ka tafi ko kana buƙatar? Ba buƙata, ba rikici, sai iya kwancin gode duk inda ka ga dama ka yi ba. Amma lokacin da mutane suka yi yawa, sai za ga Annabi Adam bai buƙatar wani littafi, dan ƴaƴansa ne jikoki na kurkusa, duk abin da suke buƙata, shiryar da ta zo ta wajen shi kawai sai ya musu. In ma ya ce ka mun minni hudan, bayan sun sauko, Allah ta'ala ke cewa idan shirya ta zo muku daga gare ni, faman da ya hudaya fala khawfun alaihim wala duk wayanda suka bi shirya shi ke. So ƴaƴan da suka yi su bayan da shi ne wanda ya wala su tambayi ga su ne dokokin Allah akan kaza shi kenan. Amma lokacin da ɗan adam ya bunƙasa zuwa lokacin Annabi Nuhu, shi ne manzo mursali na farko wanda kuma ya zama cikin ulul azam. Ba kawai shari'arsa ba, a sai Allah ta'ala ya kawai ransa, ya yi karnuka da yawa, saboda ɗan adam ɗin a yi ta ƙoƙarin a canza shi. Wasu na tsammanin shekara 50,000 shekarun mutanen al'umma a ɗan su ma kowane ɗaya ne yawa ba haka. Shi kaɗai ne Allah ya ba wa wannan shekaru. Ƙwarai ko shekarun su ya fi namu, dan wani yana iya shekara 300, wani shekara 200, ko Annabi Ibrahim wani shekara 170 da wani abu. Kuma yanzu ma ana iya samun wani ya irin wannan shekaru. Amma dai Annabi Nuhu shi Allah ta'ala duk a cikin annabawa shi ne ba wannan, saboda al'umma a samar da yanayin da za a fada da dokoki a lokacin su, a bunƙasa shari'a. Haka abin ya kasance. To duka annabawa da suka zo gwargwadon buƙata, lokacin da manzo zai bayyana sai da aka gama cika komai, ya zama dan adam kwakwalwarsa ta kai marhalar da zai iya karɓar saƙon ƙarshe. Sai Allah ta'ala ya kawo fiyayyen halitta ya ajiye shi a wannan saƙon, wanda saƙon sannan Allah ta'ala ya sa shi ya rayu A al'ummar Larabawa, wanda wannan Larabawa suna ji da yaransu, saboda yaran ya zama na an saukar da saƙon ƙarshe da yaran da zai zama yana da kamala, ya ƙunshi dukkan bukatu na ɗan adam na fitar da abubuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Alƙur'ani wannan yaran a cikin al'umma mai wuyar sha'ani, wanda saboda jahilcin da ake cewa wannan al'ummar da jahiliya, sai zaman Allah subhanahu wa ta'ala ya nufi manzon nan ya zo da saƙon da duk duniya za ta gaba da buƙatar shi har duniyar da, kuma daga kansa an yi annabawa, babu wani annabi da zai buƙaci ya zo, saboda shari'ar tana nan a ciki. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya tanaji waɗanda za su iya ci gaba da wannan saƙon da tafsirinsa da bayyana shi yadda yake. Allah subhanahu wa ta'ala a makaranta albayt muka imani da cewa ya tanaji jagorori, halifofin da za a koma wa wajen ɗaukar sabon annabawa, fassarar Alƙur'ani a wajensu daga tsakon annabi. Su ne wannan imamai 12 da mu mabiya albayt suke imani da su, wanda na farkon su shine Imam Ali, na ƙarshen su shine wanda kowa da kowa na musulmin duniya su yi ittifaqi da shi, shine Mahdi ajjalallahu ta'ala farjahu sharif, wanda dukkan musulmi sun yi ittifaqi da samuwarsa cewa zai bayyana nan gaba. Amma malaman farko na Najeriya irin su Shehu Usman Dan Fodiyo su suna cikin wanda suka imani da an haife shi ne ma. Shi yasa za ka samu cewa ɗan Najeriya a Hausa baya cewa haihuwar Mahdi, babu, sai dai ce bayyanar Mahdi. Abinda ko ya bayyana yana nan, yana uku ne sai zai bayyana, akwai amma a fake sai ya bayyana. Shi yasa a aƙidar ɗan Najeriya akwai imani da Mahdi. In ka ga wani ya zo yana karo da wannan bare ne. Mawaƙa na Hausa irin na da wanda yawancin su malamai ne, irin su Dan Kiɗi, za ka ji da yake kirari wa sarkin musulmi Abubakar na uku, mahaifin wannan sarkin musulmin na yanzu, da yake kirari yake cewa Abubakar ɗan Shehu Bakadire na Bello sai Mahadi ko ba a su mulkin kai na nan har zamanin Mahadi ko ba a su, wato kuma ya ba su Abubakar, wato Abubakar ɗan Shehu ne, cikin Shehu Usman na Kudiri, Bakadire ne kuma shi don Shehu Bakadire, wannan siffan Bakadire ne Shehu Usman ne ɗan Ƙadiriya ne na Bello, kuma cikin Shehu abin nan sarkin musulmi Bello sai Mahadi, mulkin ka sai ya kai zamanin Mahadi ko ba a. Wannan na nuna maka ke sa wannan imanin na shayi mu a wajen mu shine cikon babban mun ya Fatima Zahra, wanda duka musulmi sun yi ittifaqi da cewa Annabi Isa sallallahu alaihi zai yi shi sallah, zai zama mamu a bayan wa Imam Mahdi. Allah ya ajiye shi zai sauko bayan ƙasa a zamanin Mahdi, ya zama muballigi Imam Mahdi, la Allah ƙasashen Turai da sauran ƙasashe, Allah alam, zai zama mabiyi ne a lokacin. Wannan ne yasa wasu suka samu shubuha suka yi inkarin bayanan Annabi Isa da Mahdi. Aka samu irin su Sheikh Ali Sheikh bin Baz ya rubuta risala yana kafirta duk wanda ya inkarin dawon Annabi Isa da bayanan Mahdi, yake kafiri ne. Saboda wata aƙida ce da ba zai yi ba wato ka zama ɗan addinin nan kana cikin sa kai inkarin wannan hadisan, saboda irin hadisan da suka bayyana mana yadda ake sallah su suka bayyana. So yana cikin daruriyat na addini. Muka yi iman da cewa manzon nan da ya zo da saƙon ƙarshe, to an samar da yanayin da zai wanzu. Ba haka kawai aka ajiye shi a kan iska ba, a'a, Alƙur'anin nan an haɗa shi da waɗanda za su ci gaba da fassara shi. Shi yasa hadisi mutawatiri sunnatan wa shi'a sun kawo wannan hadisi: inni tarikun fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada, kitab Allah wa itrati ahli baiti.
Innahuma lan yaftariqa hatta yadla alayya al-hawd. A ruwayan Muslim yake cewa udhakkirukum Allah fi ahli baiti, udhakkirukum Allah fi ahli baiti, udhakkirukum Allah fi ahli baiti. Ma'aiki yake cewa lallai na ban muku nauya ya wuce wa'inda matuƙar kun riƙe su su biyu tare lan ta jillu ba a abada, ba za ku ɓace ba baya na har abada. Kitab Allah, littafin Allah alƙur'ani, saboda shi kaɗai ne aka ɗaukar ma alƙawarin kare littafin. Duka littattafan da suka gabata na manzo, saboda sai da aikin da ake buƙata da su ya gabata, kuma abin da ake buƙata na cikin littafin na kamala za a haɗa shi a cikin alƙur'ani. Don haka sai Allah ya ɗaukan makansa ɗawainiyar kare waɗannan littattafan. Yuharrifuna al-kalima an mawaqi'i, Allah yake suna canza kalmomi. Yashruna bi ayati llahi thamanan qalila, sukan canza aya su siya dan kasuwa ya zo ya gaskiya wannan aya hukuncin da ya yi tsauri nawa zan bayar. Na ce musamman da kasuwancin an hana su kasuwanci ran Asabar, suka zo suka samu wasu malaman suka ce wannan aya ta yi tsauri, mutane ba sa zuwa ciniki, kayan mu na tasgaro, mun kawo kaya ba a sayarwa ran Asabar, nawa za mu biya ku? Sai kaza hukuncin fa laifin fa yana da girma, tsara kaza, sai a bawa manyan malaman su kuɗi, sai su zo sai a yi editing, sai a shafa na ayan, sai a rubuta wata. Haka suka yi wa waɗannan littattafan. Alƙur'ani ya tabbatar mana cewa mun harafai an canza su, amma littafin Allah alƙur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna, sai dai amfani da kalma ta azama, mu nahnu, sannan ya ce mu, inna mu nahnu ne za a ga hada su wancan dan ai tauhidi, sannan ya ƙara ƙarfafa lallai mu nazzalna zikr, mu muka saukar da alqur'ani, wa inna lahu lahafizun, kuma mu ne masu kare. A mawkifi na kowa na Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna shi zai kare. Saboda haka in ka ji wani tasono yana cewa ga wasu sun kirkira alqur'ani, to yana faɗa da Allah da ƙaryata alqur'ani. So Allah ƙarya kake ga ai shi a nan sun yi, ka ce ka iya kare shi, ka ce walau sama'atil jinn wal ins ala an ya'tu bi misli hadha alquran la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Kace idan da aljanu da mutane za su haɗu su yi taimakekeniya su zo da kwatankwacin wannan alƙur'anin ba za su iya ba, ko da sashen suna taimakon sashen. Ƙarya kake Allah, ɗan shi'a sun yi sun zo da shi. Kaga mutum wai saboda farfaganda da ɓatanci wasu a shirye yake wannan nukta ta ƙarfi da fawa da Allah ta'ala ya bawa addinin mai rusa. Larabawa aka yi musu tahaddi wurin da yaransu ne, ‘yan asalin yaran ne, ba sa buƙatar shiga makarantar nahawu da sarfu. Yau duk wani balarabe yadda sai ka koyi nahawu da sarfu za ka iya magana da larabci, wallahi shi ma bai koya ba zai iya ba. Babu wani wanda ya isa dan an haife shi kawai balarabe ya iya magana da larabci fusaha sai ya koya a makaranta. Duk an gurɓata shi ba a iya. Amma su wayancan na farkon asalin gundarin bakin larabcin ne, saboda haka za ka samu alkurani a da bai da wasali, ba kawai bai da wasali ba, bai da nuqat, hatta dugo babu, saboda kawai da sun gani za su iya karanta shi. Magana ne da yaransu, ba sa bukatan wasali, ba sa bukatan hatta dugo, ba sai an mata dugo ba a yi, babu dugo ba wasali ba, haka alkurani. Amma daga baya dole ya buƙaci sai da wasali, sai da dugo, sai da waye, saboda irin mu bai bayi mu ta karanta har da larabawa da za su zo daga baya. To kenan wannan al'umma din Allah subhanahu wata'ala ya sanya ta tafi kamala. Ɗaya daga cikin bayanin shine ne saboda addinin ta shine na ƙarshe, ya riga ya kai kololuwa. Kenan jagororin waɗanda za su yi magana da yawan addinin dole su zama suna da kamalar da ta tsara na wancan. Kun ji dalilin da ya samu a mahangar Ahlul Bait muke cewa wasu suna surutu, Imam kuma yana cewa inna li a'immatina maqaman inda Allah la yatrukuhu malakun muqarrab wala nabiyyun mursal. Kafiri ne shi.
Ya ce imamanmu suna da mukami a wajen Allah wanda wasu mala'ikun makusanta da wasu annabawan manzanni ba sa isa zuwa ga wajen mukami. Mu a wajenmu akwai hadisan da manzo yake cewa ulama ummati afdal min anbiya bani Isra'il. Malamai a al'umma na sun fi wasu daga cikin annabawan bani Isra'ila, saboda kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. So shugabannin irin wannan dole su zama the best. Ba kowane malami ake nufi ba, irin su Shehu Usman ake nufi. Malam, ka lura da irin aikin da wannan bawan Allah ya zo ya ƙasar nan. Wallahi da ba da irin tajdidin musuluncin su Shehu ba, irin wanda ya zaya addini, ya bayyana da shi, ya fitar da ainihin al'adu, ya ɗabbaka shi, da yanzu addinin mu gurɓatacce ne, gurɓatacce ne. Saboda ana sallah a gefe, su ba wa dan farko ai yana sallah, amma wata yin sallah duk yaƙin da zai sai ya sa an ɗaura mai ɗan jinjiri a fiti ya hau kai. Duk wata ƙofa a lokacin na irin wa'incan sarakunan da shau ya yaƙa a lokacin, babban ƙofa ta gidan sarki da ta ainihin gari, sai an sa budurwa da saurayi da ransu an yaƙe su da ƙasa. Shi ne tsayi suna bin yan tsumburbura, ana bautawa rana, ana wancan, ana wannan, Allah ya manai rana rana buɗe buɗe in yanka miki ragon baba in sha jini. Wasu ke gangan irin addinin bautar rana. A lokacin da Shehu ya sa mutane musulunci ya dace, ya girmi Shehu a nan ƙasar. Wasu ɓangarorin na ƙasar nan ya fi shekara 700, wani wajen ko ya fi shekara 1200, kamar irin su ne duk da shigo musulunci. Amma abin da ya faru shine mutane na sallar su suna yi, amma kuma a daidai wannan lokacin tsafuffukan su na gargajiya suna yi. Albarkacin Shehu Usman ɗan Fodiyo, bawan Allah da ya zo da irin siga ta ilimi, mujtahidi na iman da sauran irin su Shehu mujtahidi da ɗan uwansa Abdullahi Gwandu suka zo, haraka ta farko da suka yi shi ne ilimi. Shehu bai takali kowa ba, a ce a karanta tarihi nan da kyau. Bilhassali ma ya kasance a ƙarƙashin sarautar shi wannan bawa Jangwarzo tun a wannan lokaci. Ya nemi a ƙyale shi, ya ci gaba da wa'azinsa da jama'a, ya buɗe makarantarsa yana karatu. Su suka yaƙe shi, suka hana shi karatu. Difa'i ya yi, ba shi ne ya fara kai hari. Wallahi difa'i ya yi. Sai aka mushkilar mu ba ma karanta tarihi mu da kyau. Ya kare ne saboda musulunci bai yadda ba, kamar yaƙin musulunci. Manzo sallallahu alaihi wasallam ba shi ma ya san kafin. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halitta, yana da haƙƙin ya kafa tsari wa wannan halitta ɗin, ya gaya musu ya za su bauta masa. Manzanni suka zo suna bauta wa Allah, suna kira zuwa ga bayan Allah suke kira. La ikraha fi din, haka addinin Allah yake. Amma kai da ba za ka yi ba, kuma ba ka da haƙƙin ka hana sabon Allah ya isa zuwa ga wanda za su yi addini. Lokacin da kai ka zama, za ka zama ainihin menene shamai wajen isan saƙon Allah zuwa ga ainihin wanda Allah ya aiko saƙo zuwa ga yesu, ko kai ka zama matsala, dole a kawar da kai isar da saƙon. Ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ya annabawa ke. Amma a matakin farko annabawa ba su so da nufin su tilasta kowa addini ba. Haka manzon Allah ya yi. Shi yasa ma za ka ga cewa an daɗe wasu sabai suna nema, bayan an kore su, an kashe su a Maka, an ci mutuncin su, suka zo Madina, aka ƙwace gidajensu da gonakinsu, wasu da ƴaƴayensu ma an riƙe su a can. Bayan an kwashe duk abin da suke da shi, ba su da komai. Amma Ƙuraishawa suka ƙi ƙyalewa, suka dinga bi ta da kulli har Maka wa abin nan har Madina. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce uzina. To yanzu mun ba da izini kenan tuntuni lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allah ala nasrihim laqadir. An yi izini ga waɗanda ake ta yaƙar su, kaga su ake yaƙa, mu'minai su ake yaƙa. Yace bi annahum zulimu, saboda an zalunce su. Wa inna Allah ala nasrihim laqadir.
Lallai Allah akan taimakawa musu mai iko ne. Su waye wannan? Allazina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin. An fitar da su daga gidajen su ne ba tare da haƙƙi ba. Ne laifin su? Illa ya kulu rabbuna Allah, sun ce ubangijin mu Allah ne. So akan aqida sai yasa za ga tsarin duniya a yau kowa dole a ƙyale shi addini in ana son a zauna lafiya. Kuma haka mahangar musulunci take kira a kai. Musulunci ba addinin irga ba ne, baya watsi da kowa kamar yadda za mu gani, baya watsi da kowa. In ka ga tunanin watsi da kowa, ni ne kadai ke da gaskiya, wani na ba da gaskiya, to wallahi ba daga addinin mu ba ne. Ko da wanda kake ganin cewa yana tabbata, za ka ga usulubin addini wajen kiran shi shine wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin. Suratul Zumar, Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana, manzon Allah yake gaya wa mushrikan Maka cewa ku zo mu tattauna. Qul innama a'idukum bi wahida. Ka gaya musu ina muku wa'azi da abu ɗaya ne, an taqumu lillah, ku tsayu saboda Allah, tsakaninku da Allah, mu gaya wa juna gaskiya. Masna wa furada, duk biyu, mutum biyu su zauna su tattauna, duk biyu daban-daban kuna tattauna, mu zauna mu ci gaskiya abin da wannan yake faɗi hakan anya karya yake, mu muke shaida a kansu shekara 40 mutumin nan tun yana ɗan ƙaramin yaro muke faɗin cewa ya keta sa'a, babu wani saurayi ba a taɓa yi ba a Maka wanda yake da irin sifofi na dattako na kamala irin nan. Da kanmu muka kira shi da Muhammad al-Amin, Sadiq al-Amin, tun yana ɗan ƙarami. Ya za a yi bayan ya shekara 40 zai yi mana kariya? Ya zama kamili, ya zama dattijo. Daga 40 fa ƙasa ake yi, ba ƙara zama saurayi ake yi. Ya za a yi sai a yanzu? Ya ce ka gaya musu, Allah ta'ala ya gaya musu masna, bayan mun tattauna a gurub wa furada, sannan dai kowa ya zauna ya yi tunani. Ma bi sahibikum min jinna. Za ka samu abokin ku, kallon da Allah ta'ala yake magana da kafuran Maka, za ku ga abokin ku, sai aka kira manzon Allah abokin mushrikai, sahabi, sahabbai, aka kira waɗannan mushrikai dan a girmama su, a ba su dama su buɗe damuwarsu su tattauna. Amma an ga addini ya zo da cewa duk wanda ya saba mun kafin da shi, fitar da shi kaza, wallahi ba koyar musulunci ba. Kuma irin wannan irin kiran nan shi ya kawo masifar da muke fama da ita yau a ƙasar mu. Dole mu ga wa juna gaskiya. Malamai, mu koma mu karanta addinin mu, mu koma mu ci irin yaya koyar musulunci. Wallahi musulunci mu yana da daɗi. Ƴancin ɗan adam duka akwai shi a wannan addini. Hurriyatul fikr akwai shi a musulunci. Ƴancin tunani a musulunci akwai wannan ƴancin. Musulunci ya zo ya zama shi ke da power, shi ke da daula, amma ƙarƙashin shiga waɗanda ke bi da gina musu cocin, shi gina wa kowa. Musulunci ce ban mu amince mutum ya je ya ainihin, amma Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa da ba dan dafa lahin nas ba'dhum li ba'd la huddimat min sawami wa bi'un wa masajid yuzkar fiha ismu Allah kathira. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa dan kare mutane sashen su ba wa kan su kariya ne, da ba da haka ba da an rushe gurin bautan Yahudu da Nasara da ainihin masallaci. Allah yana nufin ba kyau yin haka, kafi wannan. Zuwa koyarwar ne muke ganin wannan a cikin addinin. Saboda haka addinin mu lokacin da ya zama kamili, ya zama kamili ne saboda shi ne ƙarshe. Yake cewa amma hadhihi al-umma khairul umam, amma ga wannan al'umma din ta zama ita ce mafificiyar al'ummu, li'annaha takhtassu bi akhir al-adyan al-ilahiyya, saboda ita ce wacce take banta da ƙarshen addinin Allah subhanahu wataala, wacce ra'i samawiyya, da shari'un da suka zo daga sama. Wala shakka anna hadha, ya ce babu shakka cewa wannan yaqtadi an yakuna akmalu sha'i wa atammaha fi sulam al-adyan.
Yana hukuntawa ya zama shine mafi kamalar shari'o'i, kuma shi ne dukkan shari'o'i cika a ainihin tsarin addinai. ثم إن الآية تشير، sannan bai har wala yau wannan aya tana ishara ila anna dinan, cewa addini bi misli hadha alwudu, wanda yake da irin wannan bayyanuwa din a fili yake, babu wani abu da galibi. Jama'a, kan mu lalata addinin mu, mahana wanda ke son su shiga addinin su gane shi yadda yake. Kada mu zama cikas wa addinin mu. Shi yasa Imamu Sadiq, ɗaya daga cikin imaman Ahlul yake cewa kunu du'atan lana bi ghairi alsinatikum, ku zama masu kira zuwa ga addinin nan namu ba tare ma da sai kun yi magana. Ya zama na aiki ne yake kiran ku zuwa ga addini. Kada mu zama ma ainihin addinin mu ɓata gari. Yake cewa addinin musulunci da irin wannan wuduhi din, da irin wannan bayyana din, yadda ya fito ƙarara, wa tashri'a bi misli hadhihi al'azama, da shari'a wanda ke irin wannan girman, wa ta'alimun tantawi ala misli hadhihi al-fawaid, da koyarwa wanda ya ƙunshi irin wannan fa'idojin, allati la tunkar, wanda ba wanda yake inkarin ta, yanbaghi an yu'minu bihi ahlul kitab min al-yahud wan nasara. Ya kamata ahlul kitab na yahudu da nasara su yi imani da wannan addini din, saboda su tushen su ma ziran annabawa ne. Ya kamata a ce sun san haka. لأن في ذلك صلاحهم wa khairahum, saboda a cikin wannan akwai gyaran su da samun salahin su da alherin su. Don haka Allah ta'ala ke cewa walau amana ahlul kitab lakana khairan lahum. Da ahlul kitab sun yi imani kai, da wannan shine alheri gare su, da zama alheri gare su. Walakin lil asaf, sai da ya ce abin takeici, lan yu'minu bihi illa qillatun mimman nabadha ta'assuba. Ba wanda ya imani daga cikin ahlul kitab sai kada daga waɗanda suka watsar da ta'assubanci al'ama wanda ke makantar da mutum. Wa ataraqa al-islam bi ragbatin sadiqa, ya karɓi musulunci da kwaɗayinsa na gaskiya. Wastaqbala hadha ad-din bi rahabati sadr, ya fuskanci wannan addinin na musulunci da faɗin ƙirji. فيما أعرض الأكثرون منهم, أما ما في يوا daga cikinsu sun bijirewa addinin. Wa faddalu al-baqa ala ma hum alayhi min al-kufr, suka fifi ta saura a cikin abin da suke cikin kafirci wal asabiyya da ta'assubanci, ala ittiba'i hadha al-amr al-ilahi, akan bin wannan al'amari na Allah subhanahu wa ta'ala. Mutajahilina hatta tilka al-bashair, suka jahilci hatta wa'annan bisharori allati nataqat biha kutubuhum, wanda littattafansu da kansu suka furta irin wannan bisharar da manzo sallallahu alaihi wasallam haula hadha ad-din, akan wannan addini din. Wa ila hadha yushiru subhanahu, a haka ne Allah yake isara, minhumul mu'minun, daga cikin Ahlul kitabi akwai mu'minai, wa aktsaruhumul fasiqun, amma mafi yawan su fasikai ne. A lura da Allah subhanahu wa ta'ala baya tuhuman al'umma gaba ɗaya, baya aibata gaba ɗaya cewa dukkan ku ahlul kitab haku. Wannan shine ainihin sako na gaskiya. Dan ka samu mutum ɗaya a cikin al'umma yayi abin da bai dace ba, kanka hukunta dukkan al'umman da haka ne. Wannan mu yanzu haka muke, ko ba ka ba ne? Wannan kuskure ne. Addinin mu yana so nuna a ba kowane bai buɗe ba ne lalatacce, a cikin su ga wasu ga wasu. Wannan ana son a koyar da mu har kullum mantiki na adalci. Qul haqq walau ala nafsik, ka faɗi gaskiya ko akan kanka ne. Kan mu zama irin masu rashin faɗin gaskiya da irin wannan siga. Yake cewa abin takaici ne ba su yi ba. Minhumul mu'minun, a cikin sa akwai mu'mini, wa aktharuhumul fasiqun, amma mafi yawan su sun fandare wa Allah. Al-kharijuna an hadha al-amr al-ilahi, sun kibin wannan al'amarin na Allah. Allah ta'ala ya gaba da cewa lan yadurrukum illa adha wa in yuqatilukum yuwallukum al-adbara thumma la yunsarun. ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة ذلك بأنهم كانوا Yakfuruna bi ayati Allah wa yaqtuluna al-anbiya'a bighayri haqqin dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Sababin saukan wannan aya din, ayoyi guda biyu, ya zo a cikin tafsirin Majma'ul Bayan cewa shugabannin Yahudawa irin su Ka'ab da Ubay da Abi Rafi da Abi Yasir da Kanana da Ibn Suriya, sai suka zo suka samu kaɗan daga cikin irin su Abdullahi bin Salam waɗanda suka musulunta muminai cikinsu, suka zo suka same su ka Abdullahi bin Salam da sahabbansa, suka shiga sukansu, fa annabuhum bi islamihim, suna ainihin tar da su, suna ga musu baƙaƙen maganganu saboda sun musulunci. Kun ɓata mana kaza kaza, me yasa ku karɓa addinin musulunci, addinin balarabe, kaza kaza, saboda suna da wannan kabilanci. Fa nazalat al-aya, sai wannan ayan ta sauka. Tubashiru al-ayatu al-ula al-muslimin alladhina yuwajihuna dhurutan shadida. Sai zama na wannan aya din ta farko tana bushara wa musulmin da suke fuskantar takura da barazana, wayannan ɗaiɗaikun wayanda sun suke cikin jinsin Yahudawa da suka musulunta, tana musu bishara wata hadidan a hayanan wani lokaci ana musu barazana akan rayukansu min janibi qaumihim al-kafirin, daga al'ummar su ta kafirai, bi sababi iktinaqil islam, saboda kawai sun karɓi musulunci. Tubashiruhum wa tu'ahiduhum, tana musu bishara, tana kuma gaya musu wani alƙawari da annahum mansurun, to su za su yi nasara. Wannan sunna Allah ne a dukkan tafarki inda na gaskiya ne. Wa anna ahlal kitab, cewa su wayannan ma'abota littafin, la yaqdiruna alaihim, ba za su samu nasara a kansu ba, wala tanaluhum min jihatihim madarra, ba wani cutar wanda zai same su daga ɓangaren su. Wa anna ma sayalhaquhum min al'adha, cewa abin da za su samu na cutarwa min janibihim, daga ɓangaren wayannan makiyan Allah din, lam yakuna illa tatifan wa abira, sai dan kadan wanda zai wuce. Allah ta'ala ya ce lan yadurrukum, ba za su taba iya cutar da ku ba illa aza, sai cutarwa ta fatan baki, dan bakan magana tana da zafi, farfaganda yana da zafi, a sa maka shakku a kan abin da kai iman da shi da gaskiya, a cutar da kai, a bage ka, a ce kai ba majuse ne, kai kaza ne, wannan yana da zafi. So mafi yawa wannan uslubin na Yahudi, in ka ga wani don ya da sakonsa yana amfani da shi, to ko ya sani ko bai sani ba, wallahi daga Yahudawa ɗin son saƙon duk wanda ya saba maka, ka ƙirƙiri suna daban-daban wanda ba ke sa wa kansa, ka ƙirƙiri aiki daban-daban ka sa masa. Wannan uslubi ne na Yahudawan farko wanda suka zamani da Manzo sallallahu alaihi wasallam, shine cutarwa ta fatan baki din. Yake cewa to ba abin da za su iya yi sai wannan azabi. Wa in yuqatilukum, amma in suka ce za su fito na fito da ku su yaƙe ku, yuwallukum al-adbara, sai sun ba ku baya. Tunda su suna yi akan shakku ne, ku kuma kuna yi akan imani da yaƙini. Sai sun gudu sun ba ku baya, kuma la yunsarun, sannan ba wanda zai taimaka musu. Ku Allah yana tare da ku, zai ba ku taimako. Inna hatayn al-ayatayn, ya ce wannan ayoyin guda biyu, tahtawiyani, sun ƙunshi ala iddat akhbarin ghaibiyya, akan labaroruka na gaibi. Don uwa za mu ƙara minti 10 saboda abin jiyan nan mu cike shi yanzu. So kan ku tsammanin ba na ganin lokaci, ya kuri, za mu ɗan ƙara minti 10 yanzu. Akhbarun gaibiyya wa bashair muhimma lil muslimin, da bisharori muhimmai ga musulmi, qad tahaqqaqa jami'uha fi zamanin nabi al-akram. Kuma wayannan labarorin kan na gaibi da bisharorin gaba ɗayansu sun tabbata sun faru a zamanin manzo sallallahu alaihi wa sallam wa hayatihi sharifa, a lokacin rayuwarsa mai daraja. Alƙawuran ko ga sunan a jere guda uku. Na ɗaya, inna ahlal kitab la yaqdiruna ala ilhaqi ay dararin muhimmin bil muslimin, cewa ahlul kitab ba za su iya cutar da musulmi cutarwa mai mahimmanci ba. Wa anna ma yulhiqunahum bihim, abin da kawai za su iya cutar da musulmi da shi, lan yakuna illa adraran basita, sai cutarwa dan kadan.
Wa ajira, wanda mai gucewa ne, lan yadurrukum illa adha. Wannan aqida din wani malami ya taɓa gaya mana wannan sabon, sai na ji kaman akan mu aya take fuskanta lokacin da aka samu wasu wannan zagi wannan cuta akan tafarki, yake cewa idan ka yi cikin Ahlul Bayt, kai imani da wannan, to duk wani wanda zai fuskance ka, lan yadurrukum illa adha. Ita wallahi ba su cutar da ku ba sai dai wannan. Wannan kuma normal ne, zagi da batanci. Shi yasa za ka ga mu'minai, za ka ga kullum ana sifanta su wala ya khafuna fillahi lawmat la'im. Dole sai ka sama wa kanka wannan tarbiyya ne. Ba sa tsoro in dai akan tafarkin Allah ne, lawmat la'im, zargin mai zargi, sukan mai suka. Abin da ke da muhimmanci ka kalla ka gani, shin kana kan abin da yake daidai ne ko kuskure ne? Idan mutum ya faɗi daidai, gyara kayan da bai zama sauke mu raba ba, ka ji nasiha ka karɓe ta. Ahabbu ikhwani ilayya man ahda ilayya uyubi. Haka Imamu mu suke cewa mafi soyuwar ƴan uwana zuwa gare ni shine wanda ya min kyautan aiki na, ya ga min laifi na. Amma dan kawai suka, dan a hana kai aikin da kake na daidai na gaskiya, dan bunƙasa addinin ka da aƙidarka, to wannan duk da suka yi suka shi. Ka tsaya kyak akan abin da zai, wallahi sai addinin ka ya tabbata na ke rushe, ba abin da zai iya yi. Wannan alƙawari ne na Allah subhanahu wataala haka wa musulmin farko, kuma yana gudana har yanzu. Abu na biyu, innahum lam yasbitu fil qital. To wa'annan yahudu, wa'annan masu yakan nasu ba za su tabbata a wajen yaki ba, amamal musulmi, a gaban musulmi, bal yanhazimun, za su rushe, za a yi nasara a kansu. Wa yakunu zafar lil muslimin, nasara na tare da musulmi. Wala yajiduna nasiran wala mu'ina, ba su da mataimaki, ba wanda zai taimaka musu ko ya agaza musu. Allah ta'ala ce wa in yuqatilukum, in kuwa suka yi suka yaƙe ku, yuwallukumul adbar, za su ba ku baya, thumma la yunsarun, sannan ba mai taimakon su. Alƙawari na ƙarshe, innahum lam yastati'u al-wuquf ala aqdamihim, kai a ƙarshe ma ba za su iya tsayawa da digadigansu ba. Yau abin da ke faruwa a duniya yana nuna mana wannan. Wayannan yahudu, wayanda suka ƙi koyarwar addini, suka tsaya suna faɗa da addini, suna nufin sai sun ga bayan addinin Allah, to ba za su taɓa tsayuwa a kan digadigansu ba, dole sai dai su dogara da wasu. Innahum lan yastati'u al-wuquf ala aqdamihim, lallai su ba za su iya tsayuwa akan digadigansu ba. Wala yatamakkanu min al-'aysh mustaqillin, ba za su iya rayuwa a cikin gashin kansu ba. Bal sayabquna azilla da'iman, za su sauran kaskantattu har kullum, illa an yu'idu an-nazara fi sulukihim, sai dai idan sun canza tunani a irin hanyoyin da suke bi na cutar da addini, wa yasluku tariqallah, su bi hanyar Allah, aw an ya'tamidu ala al-akharin, ko kuma dole su dogara da wasu, wa yasta'inu bi quwwatihim, su dinga neman taimako da ƙarfin wasu, ilahin har zuwa ƙarshe. Allah ta'ala ya ce duribat alaihim dhilla, an buga musu da kaskanci, aina ma fuqifu, ai aina ma wujudu, duk inda suke suna cikin wulakanci da kaskanci, ba sa iya rayuwa illa bi hablin min Allah, sai da agajin Allah, wa hablin min nas, ko da taimakon wasu mutane. A yau ko da Isra'ila da Amerika za ta da janye na kwana ɗaya kan a Majalisar Ɗinkin Duniya kan Isra'ila, wallahi da an taru musu kwana ɗaya kan ka tsara ka kai, ba sa iya ra'uwa sai da su. Ba a kai sati biyu ba da suka gabata, wani bai hude dattijo ya kai shekara 50 da yan kai, ana zanga-zangan tsarin matsala na rayuwa na ƙanƙanci ya ishe shi, ya cinna wa kan wuta a cikin muzahara. Mutane suke tare da shi, saboda haka suna nuna muku suna da ƙarfi da gaske, suna da kuɗi, suna da ƙarfi technology irin ta Amerika, su ne fonda ɗin siyasa, sai wanda suka amince su zai zama shugaba. Amma wallahi tare da haka zillan nan na tare da su da ƙanƙanci da tsoro. Saboda ne? Saboda sun fi kowa sanin cewa makomar su wuta ce. Su ba jahilai ba ne akan cewa addinin da suke ba daidai ba ne.
Su ‘yan magada ne, jikokin annabawa ne na asali, ke zama suna jingina kan su ce banu Isra'ila. Waye Isra'il? Annabi Yaqub. Su waye suka haife su? Yayyin Annabi Yusuf. Waye nan kabilu? Annabi Yaqub yana da 'ya'ya 12. Annabi Yusuf da ɗan uwansa ƙaninsa abin nan kan menene Bilyaminu, sai yayyinsa irin su Shamun, su Lawi da sauransu, su 12 nan su ne kakannin bani Isra'ila da shi suke damar su. Kana nufin ba san tarihinsu ba? Ba san cewa duk ba san cewa annabin ƙarshe na daidai ne ba ne? Shi yasa Qur'ani yake cewa ghairul maghdubi alaihim, banda ihdina siratal mustaqim, ya Allah ka shirya da mu tafarki miƙaƙƙe, ghairul maghdubi alaihim, ba tafarki wanda kai fushi da su ba, su wannan Yahudawa, saboda su sun san gaskiya suka fanda, sun san ba za su gani ba. Dan me annabin da ya fi kowa zai zama ba Yahude ba? Kabilanci. Dan me ya fi kakannin mu amma shi ba jinsin Yahudu ba ne? Shi kanshi kalmar Yahudu ai ɗaya daga cikin annabi abin nan da Yahuda sunan shi yana cikin masu zafi. A ranar da aka je suka zo Misra, a ranar yana zuwa Misra ya ga ɗaukakan Annabi Yusuf, sai da yake suna ya yi magana da Shamun na kusa da shi, yake cewa ga aka fara yanzu ‘ya'yan banu Isra'ila da wa za su yi alfahari nan gaba, sunan waye zai bunƙasa? Yake Yusuf mana ga shi da mulki, yake ina sunana, sai na yi yadda za a yi sunana za su ɗauka. Yahuda a sunan shi. Sai za ake ce musu Yahudu, suna koma zuwa ga Yahuda, wanda da ranar suka kira shi da Yahuda. Yahud daga wannan jinsi. Wayannan da suka taru za su kashe wa annabin Allah dan me? Saboda kawai sun ga alamun zai zama annabi manzo magajin gidan, suka ce mu je mu kashe shi. Wanda kuma min ba'di qauman salihin, mun kashe shi muka yi ta'aza ba mu dawo mu tuba. Su ne da wanda wasu malaman tafsiri suka ce wai annabawa ne Yahudawa sun sa wai annabi ne, annabawa ne suke da kashi, suke da hasada, za su kashe annabi. Wannan tatsuniya ce ma. To wanda ya ce ma annabawa ne, waye ce maka duk dan annabi dole ya zama annabi? Da ya sa Kal'ana bai zama annabi ba? Wanda ya gama haka ƙarya yake, ba yanda za a yi ka samu hasada a cikin annabawa. Annabawa ba sa ƙoƙarin kisan kai, ba annabawa ba ne. Saboda haka wayannan suna alfahari an ke samu ƴaƴan annabawa, banu Isra'ila sun fanda to suna sani, shi yasa suke cikin zilla. Allah ta'ala yake duribat alaihim zillatu aina ma suqifu, an buga musu kaskanci a duk inda ko da a zahiri kana ganin shi da gida da mota da kayan abubuwan rayuwa, amma a can a zuciya yana jin kaskanci, saboda yana kallo addini da yake so ya rusa ya fi ƙarfin shi. Abin da ke faruwa ke duk inda innahum lan yastati'u an yaqifu ala aqdamihim, ba sa iya. Duribat alaihim dhillatu aina ma suqifu wa lam yamdi ala hadhihi al-wu'ud. Wannan alƙawarin da Allah ta'ala ya yi ba su daɗe ba na Allah ta'ala wal bashair samawiyya da bushara na sama hatta tahaqqaqat bi ummatiha fi hayati rasul sallallahu alaihi wasallam. Gaba ɗayan su sun faru a rayuwar manzon Allah. Wala hadha, akan haka ne inna ala al-yahud, ya hau kan Yahudawa. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Ina ganin za mu yi haƙuri kawai da nan mu tsaya saboda dogon bayani ne. Sauran bahasi gobe mu samu mu fassala akan wayannan bayan da aka bujire. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu zama cikin wanda suke yin shigayya ingantacciya, waɗanda ba za su ga gaskiya su fassare mata ba. Allah wannan al'umma ta mu, Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ga abin da zai zama mana cikas ya zama matsala a cikin al'ummar nan, Allah ka yi mana maganin sa. إلهنا نسألك وندعوك بأحب الخلق إليك محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين والتسعة المعصومين من بيت الحسين بك يا الله بك يا الله. اللهم بحق هؤلاء المعصومين لا تخرجنا من الدنيا حتى ترضى عنا. اللهم اجعل عاقبة أمورنا إلى خير، وصل اللهم على محمد وآله الطاهرين.